To, iyakacin jerin labarin da muke ɗauke muku da su a zangon namu na farko kenan. Sai dai kafin mu shiga ɓangaren namu na tsifa, za mu ratse domin ɗaukar rahoto na musamman a wata tattaunawa da Honorable Kabiru Yusuf Alhaji na jam'iyyar APC, ɗan majalisar wakilan tarayya da ke wakiltar Alƙaleri da Kirfi na jihar Bauchi, inda yake tsokaci na ƙarin haske dangane da rahotannin da ke bayyana cewa gwamnan jihar Bauchin Bala Muhammad ya shirya tsab na komawa jam'iyyar ta APC.
Na farko dai sunana Honorable Kabir Yusuf Makama. Makaman Duguri. Kuma wakilin Alƙaleri. Ɗan majalisar tarayya wanda yake wakiltan ƙananan hukumomi guda biyu, Alƙaleri da kuma Kirfi.
To, yallaɓai, kai kake wakiltar mazaɓar mai girma gwamnan jihar Bauchi, His Excellency Bala Ƙauran Bauchi, a Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya. Kusan sati 2 muna da raɗe-raɗin cewa zai dawo jam'iyyar APC. Kowane irin ƙarin haske za ka yi mana?
To, alhamdulillah, ɗan jarida, kamar yadda kamar wannan tambaya, tabbas mai girma gwamna Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi zai dawo jam'iyyar APC. So zai dawo jam'iyyar APC. Ana ta yin wannan gwagwarmaya a baya bisa ga yadda jam'iyyar ta PDP ta zama kullum ana nan ana nan, neman kotu da sauransu, abubuwa ya zama wani iri. Ina ganin yana daga cikin wannan dalilin ya sa har ka ga sauran jam'iyyu da jam'iyyu adawa da jam'iyyun gwamnati suke ta binsa saboda ya dawo jam'iyyarsu. So in baka manta ba, last week, sati da ya gabata kenan, akwai shi tsohon sakataren gwamnatin tarayya da wasu daga cikin wakilansu na jam'iyyar ADC sun zo gurin mai girma gwamna a Bauchi, kuma sun nemi cewa ya dawo jam'iyyarsu ta ADC. Wanda jim kaɗan bayan wannan lokacin, washe gari sai muka ga shi ma shugaban jam'iyyar mu ta gwamnati, jam'iyyar APC kenan, Professor Nentawe, ya yi landing a Bauchi tare da mai girma gwamnan Kano. Sun je su ma sun kai the same irin wannan courtesy visit din mai shi mai girma gwamna. So ba mu san me suka yi ba, amma dai a matsayinmu na 'yan jam'iyya, duk lokacin da muka ga shi shugaba ya je guri, mun tabbatar da cewa tun da shi ne shugaban jam'iyyar APC, mun san abin da ya kai shi. So mu mabiya ne, kuma shi shugabanmu ne. Ko ba haka bane? Both of dukkan shugabanninmu ne, da kan mai girma gwamna zuwa kan shi national chairman na jam'iyyar APC.
Shugaban jam'iyyar na ƙasa kenan.
Shi shugaban jam'iyya na ƙasa. So duk abin da suka yi, mun tabbatar abu ne na ci gaban ƙasa da kuma arewacinmu na Najeriya, wato North kenan da muke, da kuma entirely shi jihar Bauchi. So babu abun mamaki a wannan. Tunda in ka duba duka a cikin gwamnonin nan, babu wanda aka masa karamci aka je gunsa kusan both political parties din, da jam'iyya da take jagorancin adawa a Najeriya da wanda kuma take jagorancin mulki, duka a je a yi tattaki a je gunsa dun ya dawo jam'iyyar kamar shi. Bayan nan akwai vice president, shi ma ya yi tawaga wanda ya hada da wakilinmu a majalisa, wato speaker kenan, Tajudeen Abbas, Da kuma wasu daga cikin gwamnoni da former governors da wasu daga cikin sanatoci da su Abdulaziz Yari, su ma sun je sun yi the same wannan courtesy visit din shi mai girma gwamna.
To madalla, Honorable Kabir Yusuf Alhaji kenan daga jihar, ɗan majalisar wakilai da ke wakiltar Alƙaleri da Kirfi na jihar Bauchi, ke ƙarin haske dangane da rahotannin da ke bayyana cewa gwamnan jihar Bauchin Bala Muhammad na shirin ficewa daga jam'iyyarsa ta PDP zuwa APC. Edita, barka da haka.
Barkanmu dai.
Ya hanya?
Hanya alhamdulillah.
A gurguje, akwai kayi mamaki na jin cewa gwamna Bala Muhammad na shirin kuma APC, wato duba da abu biyu: tawagar da ta fara gana da shi na jam'iyyar ADC, har ake cewa a ciniki a faɗa, 'yan arewa da dama ko 'yan Najeriya ko 'yan na ce a can ya kamata ya tafi, bai kamata ya bi APC ba. Sai ga shi kwatsam aka ga shi ma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya ja tawaga sun je sun gana da gwamnan Bauchin, ya fito ya ce to shi zai yi shawara.
A ni ban yi mamaki ba, saboda ai da ADC da APC kusan abu ɗaya ne a wajen shi Bala Muhammad, saboda kaga dai ba takara zai yi ba. So kuma in ba takara zai yi ba, akwai sauƙin ƙoƙarin ya ce zai kawo wani, don an riga an wuce wannan babu.